To, kana magana da Hafiz Hassan, wanda aka fi sani da Abba, daga nan layout. Ina zaɓe a rumfa 05 nan cikin primary layout. Wakilin Kudu 2. To, zaɓe, abinda zan iya cewa dangane da wannan zaɓe da muke yi yau, sai dai in ƙara gode ma Allah a yanayin da muka tsinci kanmu a ciki. Zaɓe yadda yake tafiya nan yana cikin tafiya lami lafiya cikin hukuncin Ubangiji, babu wata hayaniya ko kuma tangarɗa, kuma cikin ikon Allah muna ganin nasarori a cikin hidimai. Gaskiya fito al'umma sun fito yadda ya kamata, suna ma cikin fitowa zan ce, saboda har yanzu kai kanka in ka duba baya za ka ga mata nan suna ta tahowa, suna ta tururuwa, kuma cikin hukuncin Ubangiji dai abin da muke da tunanin za su shi suke yi. To, bambancin da aka samu na zaɓen fitowa na yau da na shugaban ƙasa, aƙalla bambancin ba shi da yawa, saboda wancan akwai ƙabilanci da ya shigo ciki, nan kuma unguwan muna da ƙabilu da yawa. Wancan karin sun fito sosai fiye da yadda mutane ke tunani. Wannan karin kuma in ka duba za ka ga ba ƙabilun da yawa, tsantsan mutanenmu ne Hausawa ya mu ya mu su ne suka fito suke ta kaɗa ƙuri'a. Saɓanin wancan za ka ga ƙabilu sun hito nan da yawa, sun ba da ƙuri'u sosai saboda jam'iyyar su waccan da suke so su taimaka ma ɗan uwansu. To, kira da nake ga al'ummar jihar Katsina, su yi ma wannan mutane da muke ta ƙoƙari su zama cewa shugabanni a gare mu addu'a. Su yawaita yi masu addu'o'i kan Allah Ubangiji ya ba su ya sa su yi jagoranci mai kyau, kuma ya ba su ikon riƙewa, ya ba su ikon riƙe amanan mutanenmu. Shine babban kiran da zan yi gare su, kuma mutanenmu sai sun sa haƙuri. Shi canji duka da ake yi bai yiwuwa da an yi shi ka ji daɗi, sai ka yi haƙuri. Wannan haƙurin nake so in ja hankalin mutane su yi haƙuri, su yi haƙuri, Allah ya ba mu nasara. Gaskiya alhamdulillahi, ƙorafi gaskiya ya taƙaita, ba mu jin shi da yawa, ba ƙorafe ƙorafe. Ana iya bakin ƙoƙari wajen kyautata wa mutane, kuma muna cikin shi tsundum yanzu haka cikin su muke, amma mun fita za mu dawo.